ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام الله وبركاته. Ci gaba da littafinmu na Ar-Rahiqul Maktum, bahthun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam. Za mu tashi darasi na 15 a inda malam ya kawo mana yanayi na auratayya da zamantakewar iyali yadda ake yin sa a zamanin jahiliya. Wa kana min al-ma'rufi fi ahli al-jahiliyyati, ya ce sanannen abu ne a zamanin jahiliya, annahum kanu yu'addidun, nan ne ko yu'addiduna baina zawjat, sun kasance suna yin mata da yawa. Wani sai ya auri 50, wani ya auri 30, duk matansa ne, wani 20. Da musulunci ya zo sai ce a koma huɗu. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ka tsaya a ɗaya, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ka zauna da mace guda ɗaya. Ba a yadda ka ƙara aure ba sai da sharaɗin za ka yi musu adalci. In ba za ka yi adalci ba, Allah ya ce ka tsaya a ɗaya. Shi da ya ce kai huɗun, sai ya ce fa in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan. Me ma'anan wahidatan? Ƙwaya ɗaya. Sai ya ce au ma malakat aymanukum. Sai ya ce zalika adna Allah ta'ulu. Wannan shi yafi kusa, Allah ta'ulu. Me ma'anan Allah ta'ulu? Ba za ku yi talauci ba, ko ba za ku tara iyalin da ba za ku iya ɗaukar nauyin su ba, ko ba za ku iya musu adalci ba. Shi kuma rashin adalci in ya fara daga kan mata sai ya tsallaka kan 'ya'ya. Wanda ya kasa yi wa matansa adalci, ya zai ma 'ya'yansa adalci? Sai kaga ya fi son masu ƙoƙari akan marasa ƙoƙari, ko ya fi son masu lafiya akan marasa lafiya, ko ya fi son 'yan number 1 akan number 2, ko kuma ya fi son mata akan mazan, ko ya fi son mazan akan matan, ko ya fi son kyawawan akan munanan, ko baƙaƙen akan fararen, ko dogayen akan gajerun, ka gane, ko masu ƙoƙarin akan marasa ƙoƙarin, ko fitinannin akan na kirkin. Saboda haka daga nan sai kaga gida ya zama jam'iyya biyu, PDP da APC. Sai kuma daga nan sai a tsallaka jam'iyyar shaidan da ta Iblis. Sai ga gida ana ta kokawa, ana rigima, yan jam'iyyar baba daban, yan jam'iyyar baba daban. Da baba zai tsaya takara, daga cikin inda zai rasa ƙuri'a shine akwai wasu daga cikin ƴaƴansa. Haka nan da baba za ta tsaya takara, ta rasa ƙuri'an wasu ƴaƴa. Kamata a ce kan gida ya haɗu, mai gida shine chief executive, kaga uwar gida kuma ministan cikin gida da treasury. A raba wa kowa gidan, a bashi mukami, mai kula da kuɗi, mai kula da tsaro, mai kula da kaza, kowa a bashi aikinsa. Sai ga gida yana tafiya akan tsari. A yi budget, nawa za mu kashe a wannan watan, nawa muka samu. In budget ya yi sama a yi sama, in ya yi ƙasa a yi ƙasa. Sai ka ga abubuwa suna tafiya daidai, ba mai ƙorafi. To ya ce wa kanu, sun kasance yu'addiduna baina zawjat, sukan yi mata da yawa, min gairi haddin ma'ruf, ba tare da wani iyaka sananniya ba, ko nawa kake so sai ka aura. Yuntaha ilaihi, wanda za a tike a ce in an kai kaza a tsaya, babu. Hatta haddada hal qur'anu fi arba'in, har musulunci ya zo ya ce to a tsaya a huɗu, in dai za a yi a tsaya a huɗu.
Wanda zai ƙara aure ya ƙara, amma da sharaɗin sai zai iya ɗaukan nauyinsu, ci da sha da sutura da magani. Wa kanu yajma'una, sun kasance suna haɗa bainal ukhtaini, tsakanin wato ya da ƙanwa. Wani mummunan aure da ake a zamanin jahiliya, sai mutum ya zo gida ya ce yana son ya, yana son ƙanwa, kuma sai a haɗa masa, a bashi auren ya, a bashi auren ƙanwa. Sai Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Allah ya hana ku haɗa ya da ƙanwa, sawa'un ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an hana. Za ka sai dai ka auri ɗaya, in ta mutu ko in kun rabu da ita ta ga, sai ka auri ɗayar, amma ba a yadda ka auri ya da ƙanwa ba. Sai kuma abin ya faɗaɗaɗa ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma haka nan ba za ka auri mace ka auro ƴar uwar mahaifinta ba, ba za ka auro mace ka auro ƴar uwar mahaifiyarta ka haɗa su su zama kishiyoyi ba. Sai ce in kuka yi haka za ku yanke zumuntar da ke tsakaninsu. Yanzu aka ce kana auren mace kuma sai ka ga ƙanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta, ko kuma kaga wata da babarta da ita ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai ga ƴar yarta ce ko ƴar ƙanwarta ce, ya za a yi zaman kishi dan Allah? Kun ga rigima za su yi ta yi, abin sai ya shafi dangantakar da ke tsakaninsu ta zumunci. Da haka annabi ya ce kada a yi. Da Alƙur'ani ya hana wancan, sai hadisi ya zo ya hana wannan. To kuma wannan shine mummunan aure da suke wanda Qur'ani ya zo ya rushe. Kun ga matsala ta farko shine rashin adadi a wajen yin aure. Ashe kenan ba musulunci shi ya zo da a auri mace huɗu ba. Zuwa ya tara ana yin 100, ana 30, ana 40, ana 50, ya ce a dawo huɗu. Shi dawowa ya huɗu. Akwai wani da ya zo ya musulunta da matansa 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaɓi huɗu. Ya ce kamar yaya zaɓi huɗu? Ya ce ƙwarai, musulunci ba za a yadda ka zauna da mata 10 ba. Wani ba ma guje a wata jiha sai ce zai musulunta amma matansa 25. Aka ce to in ka musulunta za su koma huɗu, ya ce to ya fasa. Suka yi min waya, na ce a'a, ya musulunta. Ai musulunci shi ne matakin farko. Ya musulunta sai a ilmantar da shi a hankali a hankali, da kansa zai zo ya tambaya ya ce waya 25 ɗin nan na ga kowa da ɗaya ko kowa da biyu ko kowa da uku ko kowa da huɗu, ni da 25. Sai ka ce ai kai ma so ake ka koma huɗu a hankali. Amma aka bar shi a kafircin, na farko dai yana nan a kafirinsa, sannan na biyu yana nan tare da matansa 25. To kaga ba a yi hikima ba. Amma ya fara shigowa musuluncin tukunna, in ya ilmantu da kansa kuma zai ga tsarin da musulunci yayi da kuma abin da zai ƙayatar da shi ya bi doka. Wa kanu, sannan abu na uku, sun kasance ya tazawwajuna bi zawjati abaihim. Wato babanka ma in ya saki mace, in dai ba babanka bace sai ka aura. Iza dallaquha, idan iyayen sun sake su, aw matu anha, ko kuma mutum ya mutu ya bar matas babansa, sai kawai dan ya je ce zai aura. Mai Qur'ani ya ce? Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kun ga ashe ana yi da innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Allah ya ce abu uku ne ƙarƙashin wannan, dukkan su suna da muni. A ce matar babanka kuma ta koma matarka, haka ce musulunci ya soke wannan. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa, sai wanda kuka yi a baya kafin zuwa musulunci zamanin jahiliya, to wannan ya wuce, amma a musulunci ba a yi. Yace inna kana fahishatan, alfasha ne, wa maqatan, abin ki ne, wa sa'a sabila, hanya ta munana. Kenan ya sabawa addini, ya sabawa hankali, ya sabawa al'ada. Saboda haka musulunci ya soke. To kun ga abu uku kenan. Na farko, rashin iyakance matan da za a aura, musulunci ya zo ya soke. Na biyu, me? Haɗa mace da ƴan uwarta, musulunci ya soke. Na uku, auren matar mahaifi in ya mutu ko ya sake ta, shi ma Qur'ani ya soke. Wa kana talaqu, to matsala ta huɗu kuma, saki war raj'atu da kome biyadin rijali, a hannun maza yake. Da musulunci ya zo sai ya ban musu su ci gaba da su suke da ikon saki, su suke da ikon kome. Amma khul'i, khul'u, idan mace ta ga Wato ana cutarta da yawa. Yadda miji yake da iko ya sake ta ta hanyar talaq, ita ma tana da iko ta sake shi ta hanyar khul'i. Wannan karatun ne wani ya ce, malam a daina wannan karatun. Yana dukan matarsa, yana cin mutuncinta, yana wulaƙanta ta. Ya ji an ce mace za ta iya sakin miji ta hanyar hul'i, ya ce malam a dinga ɗan shiru da wannan karatun. Kada mutum yana koma gida, kaga ya je tara an rubuta mata takarda da wani ɗan canjin kuɗinsa a sama, kana zuwa a ce karɓi mai gida, kana karɓa a ce to kalas, kai ma na sake ka. To saboda haka saki da kome yana hannun mazaje tun a zamanin jahiliya kuma aka ban musu. Walam yakul lahumu haddun muayyan, sai dai sakin ba magana uku ko huɗu ko biyar, sai mutum wa matarsa saki 1000 kuma ya maida ita so 1000. Sai musulunci ya ce to daga yau ya koma saki uku kome biyu. So biyu kake da ikon kome. In kai wa matarka saki na ɗaya za ka iya maida ita, in kai mata saki na biyu za ka iya maida ita, in kai mata saki na uku fa ba za ka da ikon ka maida ita. Kenan kome ana yin sa ne a saki na biyu da na ɗaya da na biyu, in an yi na uku ba kome. To da haka an iyakance kome guda biyu, an iyakance saki guda uku. Kana da ikon kome ne a hali biyu kaɗai, sannan kuma saki daga uku hatta tankiha zaujan gaira, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. To sannan kuma hatta tankiha zawjan ghayrahu, shi kuma auren ma ba kai ka shirya ai auren ba, planning ɗinka ba ne, ba auren kashe wuta ba ne. Idan auren kashe wuta ne kuma Allah an ci angon sabo, Allah an ci angon tsoho, duk tsinannu ne a wajen Allah. Wanda yau matarsa saki uku kuma yana son ta koma, sai kira wani ya ce da Allah sunansa wato ɗan akuyan aro. Sai zo ya ce masa da Allah na saki matata saki na uku, kuma gashi wallahi ina son ta, ina so ta dawo, shine nake so ka je ka aure ta ɗan lokaci sai ka sake ta in dawo da matata. To in suka yi wannan plan ɗin, ko da mijin tsohon da sabon suka yi wannan plan ɗin, ko da matar da ita sabon mijin suka yi plan ɗin, ko kuma shi sabon mijin shi kaɗai ya ƙudure abin a ransa, shi ya shirya, bai gaya wa mijin ba, bai gaya matar ba, amma ya samu labari wane ya saki matarsa saki na uku da 'ya'ya tsakaninsu, sai ya ƙudure niyya a ransa cewa bari ya je ya aure ta dan ta koma gidan mijinta. To shi ma wannan la'ananne ne. A sura ukun nan duk la'anannu ne. Eh, tunda shi tsinuwar akan sabon miji take, bata hau kan tsohon miji ba, tunda bai sani ba, bai sa shi ba, bai kuma san zai yi ba. Haka matar bata sa shi ba, bata sani ba, shi kawai ya shirya wannan, ya zo ya ce kawai yana santa, ya shiru a ransa, ya bar abin a zuciyarsa, amma niyyarsa ya aure ta don ta koma gidan mijinta. To amma idan matar ce kaɗai ta sani, a nan ba matsala. Shi sabon mijin bai sani ba, tsohon mijin bai sani ba, ita matar ita ce kawai a ranta ta ƙudire cewa zan aure don koma gidan mijina. Ta ga wani Ustaz, ya Ustaz wallahi san ka nake, zan faɗa rijiya saboda kai ya Ustaz. Ka gani wani ya ce kai an samu wata wallahi ga hijabi har ƙasa malam niqabi, alhamdulillah Ahlus sunnati wal jamaa wad da'wati wal irshad. Ni wallahi ba ma wani abin duniya nake so ba, kawai dan sadaki za ka kawo 10,000 ce Allahu akbar salafus salih. Ashe baka san duk fulan aka yi maka ba. Sai dinga ai an samu wata mutuniyar kirki mala as-saliha al-mar'atu as-saliha. Ashe wato duk tura ka ake. Sai an yi aure sati ɗaya sai ta fara kunduma maka a shari'a. Ya ce a'udhu billah, a'udhu billah. Ya haka ta ce wallahi baka sake ni ba sai na yanka ka. Sai ce ga takardar ki. To kaga dama wannan ita ta shirya abinta, ta yi bore, ta yi plan ɗinta ita kaɗai ta zartar. Wannan kaga mijinta na farko ba tsinanne ba ne, mijinta na biyu ba tsinanne ba ne. To amma ita fa ta zama tsinanniya? Ta dai yaudari wannan, a laifin yaudara take da shi, amma auren in ta koma gidan mijinta sakamakon haka aure yayi.
Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wannan mata da tace ba ta son mijinta, ya ce kina so ki koma gidan tsohon mijinki kenan. Kaga Annabi ya dago ta cewa ga planning din da ta yi, amma kuma bai ce auren bai ba, sai ce to hatta ya zuƙa usaila take. To wannan shine a mas'ala ta huɗu da ta biyar. Kuna riƙe mas'alolin ko? Mas'ala ta farko shine sun yana yin mata ba iyaka. Musulunci ya zo ya ce a koma huɗu ko a tsaya a huɗu ko ka a wuce huɗu. Na biyu, suna haɗa mace da ‘yar uwarta a wajen kishiya su zama duk matan mutum ɗaya a lokaci guda. Nan ma musulunci ya hana, sai dai in ka sake ta ko ta mutu. Na uku, mutum yana auren matar babansa, in ya sake ta ko ya mutu, shi ma aka hana. Na huɗu, saki ba sa yin sa da iyaka. Na biyar, kome ba sa masa iyaka. Saboda haka mutum sai ya saki mace so 1000 ya maida ita so 1000. Akwai wanda ya ce wa matarsa, wallahi in na ga dama ba zan baki ke aure ba, kuma sannan ba zan mai da ke ba. Ta ce ya za ka yi min? Ice sai in ce na sake ki, sai kin kusa gama idda sai in ce na mai da ke, sai kin kusa gama idda sai in ce sai kin guma sai in saki cewa na mai da ke. Haka za mu ta yi, ina kirgawa ko so 1000 ne. To musulunci ya ga akwai zalunci a nan, da haka aka ce to at-talaqu marratan, sakin da za kake da ikon kome biyu ne. In tallaqaha, cikon na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Wa lam yakul lahumu haddun muayyan, babu wani iyaka da za a ce saki adadi kaza ko kome adadi kaza, hatta haddadahumal islamu, har musulunci ya zo ya ce to a tsaya a uku. Wa kana min al ma'ruf, wa kanat fahishatu zina sa'idatan fi jami'il awsat. Wato zina ta yaɗu a tsakanin dukkan ɓangarorin nasu, da manyan da ƙananan da masu arzikin da duka kowa. Zina ta zama har business ake da karuwanci. Sai mutum ya je ya siyo bayi kamar guda biyar, sai ya je ya kama musu ɗaki suna zina suna tara masa kuɗi. Kamar yadda yanzu aka ga wasu saboda tsabar mutuwar zuciya, saboda mutuwar zuciya da lalacewar tarbiyya, uba ya san yarsa karuwanci take, amma ta siyo mata ya ɗinkin sallah ya karɓa ya sa yana sa mata albarka. Ta siyo iyaye. Akwai wata ranar da aka hira da ita a Kaduna, take cewa iyayenta sun san karuwanci take, kuma ta kawo musu kuɗi suna karɓa. To kaga an koma irin zamanin jahiliya. Wala tukrihu fatayatikum anil bigha'i in araduna tahassunan. Allah ya rushe wannan sana'a cewa kada a maida karuwanci sana'a. To suna yin wannan a zamanin jahiliya. La nastati'u an nakhussa minha wasatan duna wasatin. Mala ce ba za mu iya samun iko mu keɓance wani ɓangare banda wani ɓangare ba, duk zina ta yaɗu a ko'ina. Aw sinfan duna sinfin, ko mu ware wani ɓangare daban bisa wani ɓangare. Illa afradan minar rijali, sai wasu ɗaiɗaiku a cikin maza, wan nisa'i, da wasu ɗaiɗaikun mata, mimman kana ta'azumu nufusihim, waɗanda ya kasance suna da girman kai, suna da jiji da kai, ya abal wuqu'a, wanda wannan yake hana su afkawa fi hazihin razila, a cikin wannan kaskanci na zina. Wa kanatil hara'iru, ‘ya'ya waɗanda ba bayi ba, a hasana halan, su suka fi kyan hali, su suka fi wato ɗan nisanta minal ima'i daga bayi, su bayi dama na zinan ne kawai. Wa tsamatul kubra, ice babban musifa ɗin, hiyal ima'u, su ne bayi, su aka fi sawa su zina. Wa yabdu annal aghlabiyatu sa'iqa, mala ya ce yana bayyana cewa mafi yawan jama'a min ahlil jahiliya, daga zamanin jahiliya, lam takun tahissu, bata kasance tana jin zafi ba, bi'arin, da abun kunya, filin tisabi ila hazil fahisha, zuwa ga alfashin zina. Ba ma sa jin kunya. Ko za ka ga mutum ya zo gidan wani ya ce to kai fa ya yi zina da matarsa, kuma ɗan da ta haifa wani ɗansa ne, a bashi ɗansa. Har ma da zuwa zai ya kwata, ya tada rigima cewa sai an bashi ɗansa. Wajen mata wani fa zai zo ya ce wannan ɗan nasa ne, a bashi. Me hujja? Mala ya ce rawa Abu Dawud an Amr bin Shu'aib, an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qama rajulun, wani mutum ya tashi, fa qala, ya ce ya Rasulullah, inna fulanan ibni, wancan ɗan gidan ɗana ne, ahartu bi ummihi fil jahiliya, ya ce sun yi zina da uwar yaron a zamanin jahiliya.
Naka ya ce ɗansa ne, a bashi abinsa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la da'wata fil islam, babu wannan da'awar a musulunci. Idan kayi abu a zamanin jahiliya, jahiliya ta wuce, yanzu musulunci ake. Zahaba amrul jahiliya, annabi ya ce al'amarin jahiliya ya riga ya wuce. Alwaladu lil firash, da na mata aure ne ko na kuyangar da ta haife shi. Walil ahir, shi ko mazinaci alhajar. Alhajar ana a masa fassara biyu, ko a je a jefe shi in yana da aure, ko kuma alhajaru a hana shi samun ɗaɗin, a kuma hana shi ya ɗauki ɗan ya mai da shi ɗansa. Ya ce wa ƙissatu ikhtisami Sa'ad bin Abi Waqqas. Ita in ka ɗauko ƙissar rigiman nan da ta faru tsakanin Sa'ad bin Abi Waqqas wa Abd da Abd bin Zam'a su bin Amati Zam'a, cikin ‘yar ɗan baiwar Zam'a, wa huwa Abdurrahman bin Zam'a ma'arufa. Yace wannan kissa sananniya ce, tana cikin Sahihul Bukhari. To ya kissa take? Malam bai kawo ta ba, sai ce wata kissa ce sananniya, duk masu karatun hadisi sun santa. Wato shi Abdurrahman, Sa'ad bin Abi Waqqas yana da ɗan uwa sunansa Utbah bin Abi Waqqas. Shi an kashe shi a yaƙin Badr, kafiri aka kashe shi, bai musulunta ba. Da aka caccaka masa wuka aka ji masa rauni, kuma ya ga ɗan uwansa a ɓangaren musulunci, sai kira shi ya ce kafin na mutu ka zo in maka wasiya. Sai ce ni yake gaya masa Sa'ad bin Abi Waqqas ɗan uwansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma kamar su ɗaya da Sa'ad ɗin, amma shi wannan ya musulunta, wannan bai musulunta ba. Yace to akwai wata baiwa ta Zam'atu, shi Zam'atu sunan mutum ne, ana cewa Saudatu bintu Zam'a, baban mata annabin nan ne Zam'a. To yana da baiwa, sai ce wannan baiwar sun yi lalata da ita a zamanin jahiliya, kuma ta samu ciki a lokacin lalatar. Da haka ɗan da ta haifa ba ɗan shi Zam'a ba ne, ya ce ɗansa ne. Da haka Sa'ad bin Abi Waqqas ya je ya rigima ya karɓo masa ɗansa. Kaji wata rigima, eh, ya riƙe masa shi. Shikenan Sa'ad har yayi watsi da wannan magana, rannan kawai sai ga wani yaro sun yi kama da shi Sa'adin, kuma sun yi kama da ɗan uwansa Utuba. Kawai sai ya ce wannan yaron kai daga ina kake? Ya ce sunana Abdurrahman bin Zam'a. Sai ya ce a'a, kai ba ɗan Zam'a ba ne, kai ɗan ɗan uwana ne da ya je ya lalata da baiwa Zam'a ta haife ka, da haka sai an bani abuna. Shi kuma akwai shi kuma ɗan Zam'a ɗin sunansa Abdu bin Zam'a. Shi Abdu ɗin nan ƙanin matar annabi ne Saudatu bintu Zam'a. Shi kuma sai ce sam ƙanina ne, baiwar babana ce ta haife shi. Shi kuma ya ce a'a, ɗan ɗan uwana ne, zuwa ya yi lalata a gidanku aka same shi, haka sai an bani abuna. Ya ce ba za a baka ba, shi ma ya ce sai an bashi. Kaji mai lalatan ma zuwa yake yi ya bayyana kansa a matsayin ya yi lalata saboda jahiliya. Sai rigima ta ɓarke, sai aka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya saurari ƙara, ya ce wa Abdu bin Zam'a me ya faru? Ya ce wannan yaron Abdurrahman ɗan ƙanina ne, babanmu ɗaya da shi, amma shi ɗan kuyanga ne, ɗan saɗaka ne. Sai wannan shi kuma ɗan uwansa ya masa wasiya cewa ya taɓa lalata da ita wannan baiwa ta mahaifina, ta haifa masa wannan yaron, da aka yi zo ce a bashi abinsa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi shi ma ɓangaren Sa'ad, shi ma Sa'ad ya mai da magana cewa ɗan uwansa Utubatu bin Sa'ad bin Abi Waqqas shine ya masa wasiya da cewa ya je ya karɓo wannan ɗan. Kuma dai ga alama ma kamar su ɗaya, kamar an tsaga ko kuma kamar kwabo da kwabo. Ma ce alwaladu lil firash walil ahirul hajar. Sai ce ɗa na shi Zam'a ne, na Zam'a ne ɗan, da haka ya bar ɗan a inda yake. Sai ce walil ahir, shi ko mazinaci, walil ahiri alhajar, shi ko mazinaci alhajar, a tsare shi. Hajarun an ce an sa maka dutse an yi hajarinka an tsare ka, ko kuma a jefe shi, shine a musulunci, amma ba za a ba shi ɗa ba. To amma abin mamaki shine kamar su ɗaya kuma da wanda ya ce ɗan nasa ne. Kaji wata shubaha ta biyu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Saudatu matarsa, sai ce ya Sauda ihtajibi anhu, ki daina bari yana shi ki babu hijabi, ki sa masa hijabi saboda kama.
Wannan ihtiyadi ne. An ba ta shi a matsayin ƙaninta, kuma an hana ya dinga shiga gurinta. Saboda waccan kama da suka yi da wanda ya da'awar zinar. Kai, wannan hukunci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai shawara matsala ba yadda zaka ka iya wannan matsala in ba haka ba. Tunda mai mata ya ce ɗansa ne, wanda bai da mata ya ce ɗansa ne, to ya kamata ka ba mai mata? Har sai in shi mai mata shi ya da'awan ba ɗansa ba ne, to sai a je a yi kuma li'ani saboda a kare mutuncin ‘ya'ya. A yanzu duk gabaki ɗaya, duk ‘ya'yan duniya gabaki ɗaya, duk kowa ana dangana shi ga babansa ne kai tsaye, ba tare da la'akari da cewa me ya faru ba. Ko? Kowa dangana shi ake kawai ga babansa, shi kenan a tafi a haka kawai. Ha? Yauwa, je lahira a bambance. Amma aka ce sai an tsaya ana ta wani bincike da wani bin diddigi da waye, sai a je a ta ɗauko rigingimu, a je a ta faɗa cikin matsala. Ka musulunci ya ce abu abin a haka. Ka ai wani ɗauke-ɗauke da wasu maganganu. In ko shi uba ne ya zo ya ce ina zargin matata cewa ko dai na ganta tana lalata, ko kuma na tabbatar cewa lokacin ni ban yi mu'amala aure da ita ba bayan ta yi tsarki, kuma yanzu gashi na ganta da ciki, da haka ina tuhumar shi wannan ɗan. To ya za a yi shi? Sai a tafi kotu gaban alƙali, a je a yi li'ani. Tunda ba shaidu, in an ce kawo shaida zai iya kawowa tunda bai gani ba, ko kuma ya gani ɗin shi kaɗai ba zai wadatar ba, sai ya kawo shaidu. To bai samu shaidu huɗu ba, sannan kuma ita kuma bata yadda ta yi ba, to sai a je a yi li'ani. Ta ce na shaidar ga Allah, Allah shine shaida, bai ganni ina zina ba, Allah shine shaida. Ta faɗa ka so uku in ca ya ganta, in kuma ca cikin nan ta ce na shaidar har ga Allah ɗan nan nasa ne, na shaidar har ga Allah ɗan nan nasa ne, kai Allah ya tsine min albarka idan ba ɗansa ba ne. Ta ce to kai kuma matso, shi ma sai ce na shaida har ga Allah ba ɗana ba ne, na shaida har ga Allah ba ɗana ba ne. Ya faɗa sau huɗu, idan ɗana ne fushin Allah ya sauka a kaina. Abu ya yi muni fa. Sai ce to shikenan, yanzu Allah shi ya san mai gaskiya da mara gaskiya a tsakaninku, saboda haka an raba aurenku har abada, ba aure tsakaninku. Wal khamisatu anna ghadaballahi alaiha ko in kana min as-sadiqin. Ita ce mai fushin ko shi mai la'ana, ita mai fushi. Eh, to kaga abin da za su yi kenan. To sai a raba tsakaninsu, kuma dan aban mata shi ko ba za a ƙara jingina ɗan gare shi ba. Amma kuma duk wanda ya ce ma yaron shege sai an masa bulala 80, saboda akwai shubaha har yanzu, za ta iya janyewa, shi ma zai iya janyewa. Idan ita ta janye ya tabbata, in shi kuma ya janye sai a masa bulala 80 na ƙazafi, sai su koma ɗansa. A ba su koma aure ba, ɗan kawai, ai aure kuma har abada, tunda ba zargi. Shi yasa ka ji mata suna cewa idan zargi yayi zargi sai su ce wai ba aure. A'a, ba zargi kaɗai yake hana aure ba, sai an je an yi li'ani. Inda wani zargin wasuwasi ne fa. Wasuwasi ne, mutum ya ce ya kama wayan matarsa, ta ce ta kama wayan mijinta, duk wasuwasi ne da zato da zargi, amma babu wani evidence mai ƙarfi. In ma an samu evidence, mutum zai iya karyata ya ce ai kawai wani ne ya rangunan ba ya turo masa wasu hotuna, ko shi ma ya rangunan ba ya tura wani, kuma dai ya san hanyar da zai fita. Sai dai a gaban Allah dai ba wannan dabarun. DNA akwai matsala a cikin DNA, har yanzu malaman musulunci ba su yadda DNA ya sa a kashe mutum ko kuma a tabbatar da ɗa ko a kore ba, don abu ne da percentage mai yawa yake tabbata gaskiya, amma akwai watakila ɗan kaɗan. Shi ko musulunci ya fi son 100%, 99.9 ba zai sa a kore ɗa ko a jefa mace ba, sai an samu 100%. Shi ko DNA masu cewa yana hawa yana sauka, kuma na'urori ma suna bambanta, kuma yakan ba da fasance ne 99 ko 90 da wani abu, ko ya ba da 100% ɗin ma dai za a iya raba aure saboda shi, amma ba za a yanke hukuncin zina haka kai ga kisa ko kore ɗa saboda DNA ba. Saboda bincike ne ta aiwa nan gaba kuma wani abu ya ƙaru a cikin DNA ɗin ko ya ragu bayan kakkashe mutane da shi.
Shi yasa musulunci bai yadda a yi sauri ba. Su kansu wanda suka ba da shaida mutum huɗu sun ga mutum yana lalata, idan suka janye duk kashe su za a yi, tunda sun kashe mutum, sun jawo an kashe mutum da fatawarsu. Shi ma yana da hatsi. In kuma shi mutum shi ya ce ya yi da kansa, shi ma sai an je an gwada kwakwalwarsa tukunna, an tabbatar ba mahaukaci ba ne. Ga abu musulunci yana kare rayuka sosai, ba baya son a dinga kisa ba da ganganci haka. To kun ji yadda wannan kisa ta kasance. Wa kanat alaqatur rajuli ma'a auladihi ala anwa'in shatta. To haka nan alaƙan mutum tare da ƴaƴansa, wannan an gama alaƙa ne tsakaninsu da mata. Ciki mun kawo wasu dangogin aure da ake yi a zamanin jahiliya. Daga ciki akwai nikahu shigar. Nikahu shigar, kaga kanwarsa ya ga kanwaka, ga ce kai mu yi musanya kawai mana, ina son kanwa kana son kanwata, kawai shikenan, kawai ka ɗauki ta, kawai ɗauki ta, ka ji a daura aure. Shine nikahu shigar. Musulunci bai yarda da wannan ba. Sai dai ce a'a, ka je wajen tawa in tana son ka, ni ma je gurin taka in tana so na, kowace a yi mata farashinta daban, sadakinta daban, bikinta daban, aurenta daban. Amma ba sharadi ba ne, domin ka koro masa taka, koro ba taka zai. Kuma kaga a nan ba magana soyayya, ɗaya watakila tana so, ɗaya ba ta so. Kaga an tilasta ɗaya ta yi auren da ba ta so, ko an sa sharaɗin karɓa aure, ko kuma a ce ba sadaki, ko ma da sadakin ba soyayya ai, ko kuma an sa sharaɗin da bai kamata a ce sai ka auri ta an auri taka ba. To sannan akwai kuma nikahu tahlil, shine wanda muka yi magana, auren kisan wuta. Sannan kuma akwai nikahul mut'a, shine aure zuwa ɗan lokaci, temporary marriage. A ce kawai aure ne zuwa shekara ɗaya ya mutu, ko zuwa wata ɗaya, ko sati ɗaya, ko awa ɗaya. Shi ma wannan musulunci sai dai a permanent aure kawai, babu temporary aure. Da ana yi, amma musulunci daga baya ga ba wata matsala a cikin wannan, kawai za a mai da mata su zama sil'a ne kawai. Kamar yadda rannan BBC suka yi takarir a ƙasar Iraki, yadda tun daga tasha ake baka abin nan, wato cewa akwai fata mutu'a a iyafo, za a tare ka a ce akwai fata mutu'a, guda nawa kake so. Ba ku je a BBC ba ranar ƙananan yara ana ta lalata su da sunan mutu'a. To kaga wannan, har zuwa suka yi ɗan jaridan ya ɓoye kyamara ya je ce shi ya zo a matsayin a kawo masa, ana zuwa ana masa lissafi, akwai kala kaza, kala kaza, ana cinikin yana ɗauka ba su sani ba. Ya zo ya fallatsa abin, ya nuna wa duniya ga irin yadda ake lalata da ƙananan yara da sunan wai ana mutu'a da su, ana karɓar kuɗi. Shi kuma akwai wanda business ɗinsa kenan, ya tara yaran a zo ana ɗauka. To kaga wannan, to karo in baka kira wannan karuwanci ba, to me ya rage a karuwanci kuma? To haka nan alaƙarsu da ‘'ya'yansu, idan ka dubi wasu ayoyi guda shida a cikin Alƙur'ani, za ka ga suna isar da saƙon yadda suke kashe ‘'ya'yansu. Daga ciki, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Sai mutum ya ɗauki ‘yarsa da rai ya je ya rami ya binne ta. In ka koma suratul Nahl, Allah ya ce wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Suratul Nahl. In ka koma cikin suratul Isra, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. In ka koma suratul An'ami, wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. In kai gaba kuma, qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadina. Wannan ayoyi guda biyu a cikin suratul An'ami, ɗaya a cikin suratul Nahl, ɗaya a suratul Isra, ɗaya a suratul Takwir, duk suna nuna mana yadda suke ta'addancin kashe ƴaƴansu suna ƙanana. Idan mutum ya'ya suka yi ma yawa sai ya rage su, sai ya ce a zaɓi matan su ne ba su da amfani, sai ya kakkashe matan ya bar biyu. Kamar ka yafa masa ‘ya'ya mata biyar, sai ya zaɓi biyu, sai ya kashe uku. Ba sa shi kuma talauci ke sa a kashe mazan. Sai zo mutum an haifa masa ‘ya'ya, tunda matan suna da yawa. In kuka kula mun faɗa a baya cewa mutum yakan yi mata 100 ma don ya haɗa gayyan mayaka. Su suna son ‘ya'ya da yawa ne saboda an tashi kawo maka hari kace ‘ya'yana, sai kaga gurin ya cika da makamai. Sai mutum ya koma guri ya ɗebi katuwar gona, ya ta gidaje, ya ta ɗakuna, ai ta haihuwa kawai, kaga duk unguwar duk banuhu ne, duk ƴaƴansa ne a unguwar gaba ɗaya. Taɓa shi in ka shigo unguwar kace baban ku ce kai ya mai haɗa ka da babanmu, ko rigima baban su ya ɗauko sa tare masa.
Su sa ake son 'ya'ya da yawa a wancan lokaci, saboda in ka shiga rigima za su tsaya maka. To amma kuma wanda kuma sai tattalin arzikinsa ya karye, ga 'ya'yan sun dame shi, to sai ya ce ai ƙuri'a a kashe biyar a bar biyar. Sai ai ƙuri'a a sa mutuwa rai, mutuwa rai, sai a ce yaran ku layi, kowa ya ɗau ɗaya. Wanda ya ɗau mutuwa a tare a yi duka sai ya mutu. Yi za wasu gudu suke yi. Idan ka ga babanka tattalin arzikinsa ya karye yana nema ya kashe, to sai mutum ya kawai ya tattara kayansa ya gudu. Sai je ya shiga wata kabila, sai a kira shi mulsak. Wato ba ɗan garin ba ne ya shigo gari. Da duk gari an san adadin mutanen garin, in baƙo ya zo an san wannan baƙo ne. Sai ka je ka ilhaƙinka ko a ilsaƙinka. Innama auladuna bainana akabaduna tamshi alal ardi. Akwai waɗanda saboda ƙaunar ‘ya'ya suke cewa ‘ya'yanmu su ne hantanmu take tafiya a ban ƙasa. Wasu suna tsananin son ‘ya'ya, wasu kuma suna tsananin ƙin ‘ya'ya. Matakin farko na cewa ba kowa ne baya son ɗa ba, tun daga wani yana waƙa yana cewa innama auladuna bainana akabaduna tamshi alal ardi. Innama auladuna, kaɗai ‘ya'yanmu, bainana a tsakaninmu, akabaduna abin nan ɗinmu ne, hantocinmu ne ko? Shine jam'in hanta. Hanta, to jam'in ta nawa kenan? Hantoci ko hanta hanta? Hantuna, ay, hantoci, yawa. To an hantoci su ne hantocinmu, tamshi alal ardi, take tafiya a ban ƙasa. Wa minhum man kana ya'idul banat khashyatal ar wal infaq. Akwai daga cikinsu waɗanda suke binne ‘ya'yansu mata da rai saboda tsoron talauci da kuma ɗaukan nauyi. Wa yaqtulul aulad wa yuqtalul aulad khashyatal faqr wal imlaq. Sannan ana kashe mazan ma don tsoron talauci da kuma karaya arziki. Suratul An'am aya ta 151, Suratul Nahl aya ta 58 zuwa ta 59, Suratul Isra aya ta 31, Suratul Takwir aya ta 8. Duk mun kawo ayoyin ko? Walakin la yumkinu lana, sai dai ba zai yi ba, an na'udda haza min al-akhlaq al-muntashara as-sa'ida. Ba za mu ƙirga wannan cikin halaye da suka yaɗu ba, ko muntashira as-sa'ida wacce ta game ko ina. Faqad kanu ashaddan nasi ihtiyajan ila al-banin. Sun kasance suna da tsananin buƙatuwa zuwa ga haifa musu ‘ya'ya maza, liyattaqaw bihim al'adu, domin su kare kansu daga makiya da yawan ‘ya'ya. Amma mu'amalatu rajul ma akhihi, wannan ɓangaren ‘ya'ya kenan. Sannan mu'amalan mutum kuma tare da ɗan uwansa, wa abna'i ammihi, da ƴan uwan mahaifinsa ko ɗan uwan mahaifinsa, wa ashiratihi, da danginsa, faqad kana muwattada, wannan abu ƙarfafawa ce ƙawiyya mai ƙarfi, saboda in baka da dangi sai a zalunce ka. Faqad kanu yahyauna, sukan rayu lil asabiyyatil qabaliyya, saboda kawai wato kabilancin dangantaka, waya mutuna laha, kuma in ka taba musu dangi sa iya mutuwa. Wa kana ruhul ijtima, ice ruhi na haduwar jama'a, sa'idatan, wannan ta game bainal qabilatil wahida, tsakanin kabila guda ɗaya, tazidu hal asabiya, wanda kuma wato ta'assufanci na kabilanci shi kuma yakan ƙarfafa. Wa kana asasun nizamul ijtima'i, wato tushen tsarin zamantakewa, huwa al-asabiyatul jinsiyya war rahim, shine kawai kai dan danginmu ne ko kuma mahaifanmu ɗaya da kai. Akan wannan ake gina komai. Dan uwanka in ka shiga katarar yana faɗa, ba sai ka tambayi shine mai gaskiya ba, kawai shi zaka taimaka. Ba magana ka tambaya waye mai gaskiya, dan uwanka kawai shine mai gaskiya in ana faɗa. Danginka kawai shine akan daidai, shine faɗan kabilanci, wanda har yanzu an kasa warware faɗa guda uku a duniya. Faɗan mulki da siyasa, wanda duk shi ya kashe mutane a Iraki. Faɗan siyasa ne ya kashe duk mutanen Iraki, ya tarwatsa ƙasar. Faɗan siyasa da mulki shi ya kashe mutanen Siriya, duk ya tarwatsa ƙasar. Faɗan mulki da siyasa shi ya tarwatsa ƙasar Libya da duk jinanan da ake zubarwa. Faɗan siyasa da mulki shi ya tarwatsa mutanen Yemen da duk mutanen da ake ta zubarwa. Duk faɗa ne na mulki da siyasa, ba na Allah da Annabi ba ne. Ba wani wanda yake cewa Allah yake wa, waye da ƙarfi, wake da mulki, wake da ikon faɗa.
Ja'in ja mulkin ne ya tarwatsa ƙasar gaba ɗaya. Kaga wannan rigima ce har yanzu zaka iya kiranta ta siyasa. Sannan akwai rigima kuma ta addini. Kawai dan baka addinin mutum sai ya ma dukan tsiya. Shi kuma addini ba awa mutum dole. Musulunci shi kaɗai ya zo da tsari, ya ce la ikraha fid din. Me ma'anan ikrah? Ka awa mutum tilas ya shigo, ka a masa tilas ya fita. Musulunci iyaka ne, in kana ciki ba a yadda wani ya fidda kai ba ko kai ka fita ba. In kana waje ba a yadda ka shigo da ƙarfin tsiya ko ne shigo da kai da ƙarfin tsiya ba. Ai maka bayani, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ai maka bayani, in ka gamsu da bayanin da aka ma, Allah ya shirye ka, ka karɓa. Ba wanda zai maka dukan ya shigo musulunci. Shi yasa ya zo muna karatu a Gombe, ya ce zai musulunta, sai na tambaye shi, kai kake so ka musulunta ko wani ne ya takura ma? Don duniya ta ji cewa ba mu muke sa su ba, bayani suka ci sun ce a ce a'a, ni na sa kaina, ni na gamsu da ra'ayina da yardata. Sai to alhamdulillah. To kun ga yafi ba wanda aka wa dole. To yanzu a India, in ka ga abin da ya faru a satuttukan nan, yadda suka dinga haura gidan musulmi suna ƙona musu shaguna, suna ƙona musu gidaje. Kaga tsoho ɗan shekara 90 ana duka, ana saransa da takobi, jini yana fallatsa, saboda kawai addini ya bambanta. Ku je ku yi naku mana nasu. Duk wanda kaga yana faɗa, addininsa bai da kyau. Idan addinin ka yana da kyau, ka gamsar da mutane da hujjoji da dalili su bi ka. Amma ba a gamsar da mutum da mari da duka da naushi da zagi da tufo da dambe da harbi da duka. Wannan nisanta mutane kake daga addinin ka. In kana da addini mai kyau, ba ma ka buƙatar faɗa, don faɗa ba zai sa a gane ko a fahimta ko a san addinin ka shine daidai ba. Mai abun faɗa baya faɗa, mai hujja a baka baya harbi da baka. Ka gani, mai nassi baya naushi. In kana da nassi kuma ina magana ka je kai ta naushin mutane? Qul hatu burhanakum, sai ku kawo hujjarku, kai ma ka kawo hujjarka. Qul ta'alu, ka gani, nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa thumma nabtahil. Ai mubahala, kowa ya tashi, Allah zai tabbatar da gaskiya. Amma kaga wannan shine fada na biyu, fadan addini da fadan siyasa. Sai fadan kabilanci. A wasu yankunan kuma zaka tarar a Najeriya mu muna da yawan fadan kabilanci. Sai wata kabila kawai ta farma wata. Duk dan kabilar da mutumin kirki da ba na kirki ba, har jaririn kabilar, har mace har namiji, har babba har yaro, har musulmi har kafiri, za dina gamu da shi sai a ce a kashe. Wannan irin ta'addanci ne. Musulunci bai yarda da waɗannan faɗaɗɗukan guda uku ba. Faɗan siyasa akan mulki ai ta zubar da jini, faɗan rigingimun ƙabika mutane, da yankan za a shigo addinin naka, koko da yanka addinin naka zai ɗaukaka, da yanka addinin naka zai daraja. Yace to wannan shine abin nan ɗinsu. Wa kanu yasiruna, sun kasance suna tafiya alal masali sa'ir, akan wannan misali mai cewa unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka in yayi zalunci, kuma ka taimaki dan uwanka in an zalunce shi. Alal ma'anal haqiqi, akan ma'anarsa ta haqiqa, min ghairi ta'dil, ba tare da gyara ba, allazi ja'a bihi islam, wanda musulunci ya kawo. Da annabi ya ce wa sahabbai unsur akaka zaliman aw mazluman, sai suka wa annabi tambaya, ya rasulullah, mun sai da za mu taimaki dan uwanmu in an zalunce shi, amma in shi ya zalunci ya za mu taimake shi? Yace ku hana shi yin zalunci. Wannan shine gyaran da aka yi. Amma su suna kan unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko ya zalunci ko an zalunce shi, ba tare da la'akari da waye mai gaskiya ba. Shi ko musulunci sai ya gyara, ya ce ka taimaki dan uwanka amma akan gaskiya. Idan shi ya zalunci ka hana shi, ka ce a to kai duk da kai musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne, amma gaskiya fi ka gaskiya. Duk da kai kabilan mu ne, shi ba kabilan mu ba ne, amma gaskiya daga jin bayanin nan ya fi ka gaskiya. Duk da ba ƙasar kai ba da shi ba, kai ƙasar mu ɗaya, shi ba ƙasar mu ɗaya ba, amma gaskiya ya fi ka hujja. To wannan shi musulunci yake so, ai adalci. Wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Min anna nasara zalim, abin da ake nufi da taimakon azzalimi, kafuhu, a kame shi, an zulmihi, gabarin zaluncinsa. Illa anna tanafusa, sai dai kuma gasa, fi sharafi, a cikin ɗaukaka, Wasu udadi da shugabanci kasiran da yawa ma kana yufdi, shi yake bayuwa ilal hurubi bainal qaba'il, yaki ya barke tsakanin kabilu. Wane ne yafi ɗaukakawa zai ja shugabanci? To irin wannan duk sanda harkar siyasa ta tawo a Najeriya sai ta haɗa abu ukun gaba ɗaya. Tsakanin kudu da arewa wa zai zama shugaban ƙasa? To sai ka gan wannan jam'iyya ta tsaye da ɗan kudu, wanda tsaye da ɗan arewa, duk waɗannan su taru ana, waɗannan su taru ana. Daga nan kuma sai a ce to ai arewa sun fi addinin musulunci, kudu sun fi kiristanci, sai ka kuma faɗan kiristanci da musulmi ya ɓarke. Tare da cewa fa duk kiristan da zai tsaya takarar shugaban ƙasa su suka tsawa kansu ya ɗauko musulmi. Haka duk musulmin da zai tsaya takarar shugaban ƙasa ya ɗauko kirista. Wannan fa ba doka ba ce. Suna yi ne don maslaharsu, amma ba doka ba ce. Za a iya yin musulmi da musulmi in muna so mu zaɓe su tunda ƙuri'an mu ce. Za a iya yin kirista da kirista, mai so ya zaɓa. Tunda ai ƙuri'a ce, ‘yanci ne, ba za a tilasta ka sai ka zaɓi mai wani addini ko mai wata ƙabila. Duk wanda kake so kake jin maslaharsa zai fiye maka, sai ka zaɓe shi. In kuma ya bai maka daidai ba kuma kai kakkace kai kuka, kai ka zaɓe shi kace zai daidai, kai ka je wa kanka. To saboda haka wannan shine abin da suke yi, har abin ya barke zuwa ga yaƙi. Allati kana yajma'uha abun wahidun, wasu babansu ɗaya amma sai rigima ta barke a tsakaninsu, kama nara zalika bainal aus wal Khazraj. Kaga aus da Khazraj tushen su ɗaya, amma sai kaga yaƙi ya barke tsakaninsu. Wa absun wa zubiyan, su ma tushen su ɗaya, wannan kabilan abs da zubiyan, amma sai kaga sun kama faɗa. Wa bakarin wa taghlib, su ma kabilu ne guda biyu, wa gairiha da wasu kabilun daban. Amma alaqatu bainal qaba'il al-mukhtalifa, haka nan alaka tsakanin kabilu daban-daban, faqad kana mufakkakatal awsal tamaman. Wannan ta riga ta zama pieces, ta zama guntu guntu, kowace gaba ta an balle ta. Shine mufakkakatal awsal. An ce awsal gaba gaba, to gaba ta ta ciccire, ma'ana ta tarwatse kenan, ta watse, kowa ya kama gabansa, ba a haɗu kai ɗaya ba. Wa kana quwahum, ice ƙarfinsu ya kasance mutafaniya, takan ƙare fil huruba a wajen yaƙi, duk a wajen yaƙi suke ƙarewa. Wannan yana bin wannan jinin mutum ɗaya, a tafi a yaƙi a kaso uku, su ma su ce suna bin bashin biyu, zo su kashe biyar, a ce su ma ana bin su uku, da haka da za a ƙare. Illa annar rahaba, sai dai tsoro, walwajal da kuma firgici, min bayna min ba'd taqalid, daga wani shashin al'adunsu na da suke rataya da su, wal adat da kuma al'adu al-mushtaraka bayna ad-din wal khurafa, wacce ta tsakanin addini da kuma shirme, rubama kana yukhaffifu, wannan yakan sauƙaƙa min hiddatiha, daga kaifin ƙiyayya din, wa saramatiha, da kuma yanke ƙiyayyar. Wa ahyanan, wasu lokutan, kanatil mawalatu, wato soyayya da kuma goyon baya, wal halifu, da kuma ƙulla yarjejeniya, wa taba'iyya, da kuma wane na ƙarƙashin wane ko yana bin wane, tufdi, takan bayu ila ijtima'il qaba'il al mutaghayira, kabilu daban-daban su haɗu, musamman in wani zai ci zalunci su ƙarfi guri guda don su taimaki kansu. Shine yanzu ka ƙasashen America suke da Turai, shine ake kira menene, sojojin haɗin kai ko gamayya, gamayyar sojojin haɗin kai. In za a yaƙi wata ƙasa sai a ce kowace ayu karo karo, ko sojojin karo karo suke cewa ne, me yan BBC suke faɗa a labarai ne, sojojin karo karo ne ko taron dangi, sojojin taron dangi. Kaga da za a yaƙi Iraki aka ce kowace ƙasa ta kawo karo karo, sojojin karo karo sai a haɗa a yaƙi wata ƙasa. To irin wannan kaga maslaha ce take jawo ta duniya a ce a haɗa ƙarfi, ko kuma don a nuna cewa abin kowa ma bai yarda da shi ba, sai a yaƙi wani. Wa kanatil ashhurul hurumu, ya ce to watanni masu alfarma sun kasance. Waɗanne ne watanni masu alfarma? Akwai Rajab, akwai Zulhijja, Zulqada, Zulhijja, Al-Muharram. Al-Muharram ko? Da Zulqida da Zulhijja da kuma Rajab. Waɗannan su ne watanni huɗu masu alfarma. Minha arba'atu hurum. To su ne ba a yaƙi a cikinsu. Yanzu wannan watan na Rajab, duk wanda ya mare ka kakkara ma. Duk wanda ya naushe ka kai haka da hannunka ka ce ka ci sa'a mun shiga watan Rajab.
Bari sai wata Rajab ya wuce na rama. Na'am? Sai Sha'aban. Kafin Sha'aban din kuma ka huce ka yafe. Ba faɗa a wannan watan fa. Qur'ani ya faɗa. Ka a kuskura a yi rigima a cikin wannan watan. Muka ga yanzu ba ma a yi mana bayanin ma watannin da ake rigima da wanda ba a rigima, da wanda ake faɗa da wanda ba a faɗa. Har masu da'awa suna jihadin ma a cikin watan ma su ma kakkashe mutane suke, ana kakkashe su. Kamata in dai musulunci suke na gaskiya su ce to wannan watan na tsagaita wuta ne, ba rigima a wannan watan, wata ne mai alfarma. Ba kashe mutane, ba kai hare-hare, ba kaza ba kaza. Amma da yake kowa son zuciyarsa yake, sai ta yin abin da ya ga dama, bai ma san watannin masu alfarma waɗanda Allah ya ware su tun a zamanin jahiliya ake girmama su ba a yaƙi. Mutum zai gamu da wanda ya kashe babansa fa mahaifi, sai ce wallahi ka ci sa'a, mun haɗu da kai a Maka ko mun haɗu a wata mai alfarma, ba zan maka komai ba sai dai ka jira Allah ya haɗa mu wani lokaci, ba a irin wannan gurin ba, ba kuma ko a irin wannan watan ba. Kaga to zamanin jahiliya ma sun san alfarma wannan. Rahmatan wa aunan, ta zamo rahama da taimako lahum ala hayatihim a bisa rayuwarsu, wa husulu ma'ashihim, da kuma saduwar wato bukatunsu dan na rayuwa. A lokacin sai ai ta kasuwanci ba mai taba ka. Faqad kanu ya amanuna, sukan samu aminci fiha a cikin watan nan, tamamal amna, cikar aminci, da shiddatil tizamihim bi hurmatiha, saboda sun tilasta wa kansu riko da alfarman watan. Raja al-Utaridi, idza dakhala shahru Rajab. A wani wata muke yanzu? A Rajab. To idan watan Rajab ya shigo, kulna sai mu ce munassilul asinna, ga watan da ke zare kaifin takobi da mashi, ba fada ba ramuwa. Fala na da urumhan fihi hadidatan, ba ma barin wani mashi da ke da tsini, wala sahaman fihi hadida, ko kuma wani kibiya da take da tsini, illa na za'ana wa sai mun cire wajen tsinin. Wa alqainahu, mu jefar da shi shahara Rajab. Wa kazalika fi baqiyatil ashhurul hurum, haka na ragowar watanni masu alfarma suke yi. Wa qusaral kalam anna al halata al ijtima'iyya, wato halin zamantakewa na iyali da ƴan uwa da dangi da abokan arziki da makota, kana fil habibi, ta zamo a kwari, wato ta lalace, min ad-da'fi, na rauni, wal amaya, da makanta. Fal jahlu daribun atnabahu, jahilci ya mamaye ko ina. Wal khurafatu, shirme da surkulle, laha jaula wa saula, ita take kai komo, komai akan surkulle ake gina shi da kuma ta'adu da sauransu. Wannasu ya'ishuna, mutane suna rayuwa kal an'ami, kamar dabbobi. Wal mar'atu, ita kuma mace, tuba'u wa tushtara, ana siyanta ana siyarwa, haka ake kasa ta a kasuwa. Nawa wannan matar? Ka ce fan kaza, a ci a rage min, kaga ai ta fara tsufa, yana girgiza kanta yana ciniki. Wato amal, ana mu'amala da ita kal jamadati, kaman ma mara rai a hayanan wasu lokaci. Wal alaqatu bainal ummati, alaqa tsakanin al'umma dai a taƙaice, wahiyatun, wato ta yi rauni, mabtuta, ta tsantsinke. Wa ma kana, abin da ya kasance, minal hukumati, su ko na hukumomi, fajillu himmatiha, su kuma mafi yawan himmar shugabanni da gwamnatoci, mil'ul khaza'in min ra'iyatiha, shine karɓar rabano a cika taskar gwamnati. Ai ta karɓar rabano a hannun talaka, mai sai gida gyaɗa ma ta ba da rabano. Ka gani, ai ta karɓar rabano shine gwamnatoci azzalimai, su ba za su ɗauko kuɗin ku su yi muku aiki ba, sai kuma nakun ma sai su karɓe. Wanda a musulunci ba a yadda gwamnati ta karɓi rabano a hannun talaka ba sai da sharaɗi guda, sai idan tattalin arzikin ƙasa ya karye, ya zama gwamnati ba za ta iya yin tituna ba, ba za ta iya makarantu ba, ba za ta iya samar da wuta ba, ba za ta iya samar da ruwa ba, ba za ta iya samar da abubuwan rayuwa ba. To shine a wannan lokacin aka yadda a ɗaɗɗora wa 'yan ƙasa wani abu su dinga biya don a dinga yi musu wancan aikin. Kuma kuɗin kaga a nan ai hannunsu ya sake komawa. Amma ƙasa da kuɗinta da arzikinta da wadatarta da resources ɗinta na ƙasa na arziki, to duk wanda ya karɓi haraji a hannun wani ya ci wuta balbal. A musulunci ba, ban ce a wannan tsarin, wannan tsarin ban san yadda yake ba, amma ina muku bayani a musulunci, kuma ba musulunci ake sai dai a kawo maka, amma ba naka za a karɓa ba. Sai a zo a ce maka to alhamdulillahi a wannan shekarar gwamnati ta sai da fetur na miliyan kaza, ta sai da kwal na miliyan kaza, ta sai da gwal na miliyan kaza, da haka ta samu biliyan kaza.
Ta yi budget akan za ta wa mutane tituna da makarantu da asibitoci, za ta sa fitila, za ta gyara wutan NEPA, domin yanzu wutar lantarki ita ce jigon tattalin arziki. Duk yadda ka kai ga arziki, in baka da wutar lantarki aikin banza kake, don komai inji ne yanzu. Komai, hatta gugar da zaka yi ta koma inji, wankin da zaka yi ya koma inji, aski da za a maka ya koma inji. Ziran nan a Gombe wata ran naje wajen mai aski, ya aske rabi, sai na leƙa na ga, na ce to kai yanzu aka ɗauke wuta ya za a yi? Ban hango inji ba. Ce ai mala, ai nan ba a ɗauke wuta sosai. Na ce a'a, kai dai tukunna dai ba za ka ƙarasa, ka kai min rabin aski kuma a ce an ɗauke wuta, ka gani ka sa ni yin rawani. To kaga komai ya zama aikin wutar lantarki yanzu. Inda wutar lantarki tattalin arzikin ƙasa zai ta bunƙasa. Masu walda za su ta yi, masu ɗinki za su ta yi, za a ta ƙirƙiro sabon ɗinkuna, masu kamfaninnika za su ta yi. To duk kuɗinmu mun yafe duk a zuba shi a nan misali, a tada wutar lantarki, mun yafa ma karatun duk ma biya 'ya'yanmu. A kuɗin gaba ɗaya a je a mai da emergency. Idan ƙasa ta rasa abu sai a ce to kaza ya zama emergency. Ma'ana za a tsaye da komai sai an ga wannan abin ya tsaya. To yanzu duk gwamnatin da ta iya gyara wutar lantarki to ita ce gwamnatin da ta fi kowace daraja a Najeriya. Duk aikin da gwamnati za ta yi in dai ta ba wutar lantarki ba ta gyaru ba, aikin banza ta yi a maganar tattalin arziki. Don dole dai na waje za mu yi ta siya. Amma an ka gyara wutar lantarki kan ma kai komai. A ce awa 24 ɗan Najeriya ba a ɗauke masa wuta, kakkan ma ka bashi ko kwabo. Shi zai baka ma don ya samu aiki da sana'a da saurin abubuwa za a yi ta yi. Masu guga nan da nan za a yi maka wanki, a yi maka guga, a yi maka ɗinki, a yi maka kaza, injina sun motsa kowa, an samu AC, cututtukan nan, fanka akwai fanka, sauran nan duk mutuwa zai yi. Saboda ga fanka, kowa ya AC nan da zai makala a gidansa, ka sa AC, ka sa fanka, ka sa kaza, kai wanki cikin sauƙi, kai guga cikin sauƙi, kai aski cikin sauƙi. Har da wani inji ma, wata kujera da na gani ana jona mata wuta, kana karatu tana ma tausa. Kaga ai ba za ka hau wannan kujerar ba. Ga kamfaninnika, ga asibitoci, duk akan abin nan. Akwai ƙasa fa da in aka ɗauke wuta minti ɗaya Allah ne ya san adadin mutanen da za su mutu. Saboda an ginu akan wutar lantarki. Muna ka 'yan Najeriya mu ta addu'a Allah ka mana gwamnatin da za ta gyara wutar lantarki. A duniyance dai ba abin da ya kai wutar lantarki amfani a ƙasa. A duniyance ba abin da ya fi wutar lantarki. Duk abin da kawai mutanen baka har ilimin ma wutar lantarki da ita yanzu kana ɗakin ka ma wallahi sai a yi maka lacca. Da wutar lantarki za a baka assignment ba sauro, ka zo kai aikin assignment ɗinka, kai sending, kai receiving malam, ka zama receiver, ka zama sender, kai ta karɓa kana tura. To shi yasa mala ya ce to gwamnatoci a wancan zamani fa jullu himmatiha mil'ul khaza'in, a cika baitul mali min ra'iyatiha, a ta karɓa kuɗin talaka ana zuba a baitul mali, aw jarrul hurub, ko kuma su jawo yaƙi ala munawi'iha akan masu faɗa da su, a ta kai ƴaƴan mu ana kashewa. To wannan shine musifar. Nan za mu tsaya sai mu tashi alhalatul iktisadiyya, sai ko mu shiga tattalin arzikin zamanin jahiliya. Duk wannan ana mana shimfiɗa ne kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu san irin yadda rayuwar ta rikice ta lalace. Ta nan za mu gane babban aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wajen kawo canji a cikin al'umma. To Allah ya ba mu dacewa. Masha Allah. Masha Allah.